Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Ci gaba da zaman ɗarɗar a yankin ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau bayan wani hari da ake zargin cewa ya haifar da asarar rayuka, wato har yanzu an gaza samun zaune, an gaza samun tsaye, saboda wannan tashin hankali da ta kai har an saka doka ta wato babu fita na tsawon awanni 24.
To kaga abin da ya shafi Plateau a kowane lokaci, in baka manta ba, mukan yi magana kan ya zango-zango na matsalolin yadda ya dinga tashi. Mun yi magana tun daga 1991, inda bayanai suka tashi akan jihar Plateau gaba ɗaya.
Na'am.
Na farko abin da ya shafi tattalin arziki da maganar siyasa, wanda ita ta soma kunno kai lokacin Fidelis Tapgun.
Na'am.
A wani wuri da ya ɗan kawo sa'insa a Farar Gada, wanda a wancan lokaci ya soma zama barazana. In baka manta ba, a lokacin da mulkin soja ko soja ke mulki a ƙasar nan, sole administrators ake sawa a kowane karamar hukuma. Naɗawa a gwamnan na soja yake yi, wadda ake tura su ma kowace karamar hukuma.
Na'am.
To a wancan lokaci an ɗan samu gibi haka na wata 6 da su wa'innan gwamnoni da aka yi angulu da kan zabo wancan lokacin mulkin Ibrahim Badamasi Babangida.
Na'am.
To an dawo 1994, 1994 kenan. Kusan barazana ya tashi kamar a kowane lokaci da muke gani, don daman ƙofa ake dubawa da kuma girman irin matsaloli da ke zuwa.
Na'am.
A shekarar 1994 ya kawo ga matsalolin da aka samu a cikin garin Jos da kuma matsalar da aka samu a tsakanin Bokkos da Mangu.
Na'am.
Na wancan lokaci wanda ana ɗaukan sanduna da kifau da kuma irin bindiga na toka. A kusan abubuwan da ya shafi report ɗin da aka yi, akwai wani tsohon lauya, ban san ko yana da rai ba, a kowane lokaci wadda ake kira Niki Tobi. Yana ɗaya daga cikin wayanda suka zauna a Commission of Inquiry kusan har guda huɗu. Na farko yana ɗaya daga cikin wanda suka zauna a lokacin Maitatsine, shekara 1982.
Na'am.
Ya sake zama a 1989 na abin da ya shafi Zangon Kataf da Southern Kaduna. Ya sake zama a ita wannan na 1994 da aka yi. Ya sake zama a yadda aka gina kundin tsarin yadda za a tafiyar da demokaradiyya a 1998. To kaga yana ɗaya daga cikin waɗanda aka samo report ɗinsu wadda za mu iso kansu yana tafiya.
Na'am.
Kusan abubuwan da ya shafi maganar report ɗin shine ba komai ba, siyasa tana buga muhimmiyar rawa a wancan lokaci. A wancan lokaci kenan, wanda an ɗauki akwai wadda suka yi, an yi faɗan da aka yi na adda ne da gatari da su
kibau da sauransu. Na'am.
To bayan haka an dawo demokaradiyya shekara 1999, wanda a wancan lokaci da aka dawo demokaradiyya, farko inda matsalar ta soma tashi shine abin da ya shawo zaɓe na karamar hukuma.
Na'am.
Wadda duka report ɗin da aka yi, wanda Niki Tobi yana ɗaya daga ciki. A barazanar da ya yi har ya kai ga shekara ta 2001, wanda aka yi mummunan ta'adi, wanda kaga rashin magance shi a shekara 1991, rashin magance shi a shekara 1994, shi ya haifar da mummunan da ya faru
Na'am. a shekarar 2001.
2001.
Na'am.
Wanda kaga an ɗauki in daman bindigan toka ne, to yanzu an ɗauka bindiga da yake sarrafa kanshi, wanda ake kira AK-47, wadda shi yake iya sarrafa kanshi, zaka wuni kana harbi da shi. Kuma an same shi a wurare da yawa a tituna a gari, wanda kuma kaga abu ne wanda ya buga mummunan kararrawa na ganin cewa ina aka fuskanta demokaradiyyance, bara ma abin da yake tafiya jihar Plateau. To bayan haka aka sake naɗa kwamiti, kar ka manta, Niki Tobi ya zo kuma a ɗaya daga cikin tsohon alkali ne, ya zo a Commission of Inquiry da aka yi a shekara ta 2009 na bincike, wadda lokacin tsohon gwamnan jihar Plateau nan Jonah David Jang ya kafa na cewa a samo shi menene maslahar da ke tafiya, ina ne za a fuskanta. To kaga kusan kowane lokaci idan aka rufe abu da bargo, kamar wuta ne na buntu, babu yadda za a iya mutu sai fa an samu har ainihin inda yake a kashe shi. To a zo shekara ta 2012, lokacin da abun ya kazanta, Wanda ya kai ga an rarraba unguwanni tun daga shekara ta 2001, an rarraba unguwanni, an rarraba addini, an rarraba taimako, an rarraba komai da ka sani, wanda ya kai ga zamantakewa, wanda alkawari da demokaradiyya ta yi wa mutane an zo an sa ginda, Shinge, an gindaya shi gaba ɗaya, wanda ya kai ga idan kai magana ma sai na san sunan ka tukuna kafin in san irin yadda zan taimaka maka.
an raba shi.
To matsalolin da ya bunƙasa da ya kai ga har aka zo shekara ta 2012, akwai matsalar da ya faru a shekara ta 2000 da yi haƙuri da tara.
Na da takwas.
Da tara, lokacin tsohon shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, wadda ya kai ga an samu sa'insa tsakanin gwamnan jihar Filato da shi Umar Musa Yar'adua kan cewa ana kutse a cikin abin da ya shafi harkan cikin gida na ita wannan jiha na nan jihar Plateau. To a wancan lokaci akwai sakatare general na ita abin da ya shafi ECOWAS na wanda ake kiran shi Kadiri Quadrado, wani ɗan Cote d'Ivoire, a kusan 'yan majalisu a wancan lokaci.